ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Allahu akbar. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana ahalus sunna, ‘yan izala, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshe. Allah ya yi mana komai mu ahalus sunna. Tunda Allah ya haɗa mu da Alƙur'ani, ya haɗa mu da hadisai, ya haɗa mu da sunna, menene Allah bai yi mana ba? Menene Allah bai yi mana ba? Tunda Allah ya ba mu Alƙur'ani, ya ƙaddara mu ɗin masoyan Alƙur'ani ne, mu ɗin mabiya Alƙur'ani ne, ya ƙaddara mu ɗin masoya manzan Allah ne, mu ɗin mabiya sunnar manzan Allah ne. Me Allah bai yi maka ba? Me Allah bai yi maka ba? Ɗan uwa ɗan izala, ɗan uwa ahlus sunna, wallahi duk abin da ka rasa, idan Allah ya haɗa da Alƙur'ani, ya haɗa ka da manzan Allah, to baka da matsala. Ko akwai ta? Ko akwai ta? Allah mun gode maka. Allah ya ce laqad manna Allahu.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Ya ‘yan uwa masu albarka, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana gata. Allah, mun gode maka tun da ka aiko mana manzanka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya aza mu akan sunna, ya aza mu akan karantar wadda za ta haɗa mu da rahamarka. Allah, mun gode maka. Yana daga cikin fitintinu da bala'o'i na zamani bayyanar kafafen sadarwa da suka cika da wasu maƙiya sunnar Manzan Allah, wasu maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suka sanya riga ta ƙauna Alƙur'ani, a daidai lokaci sun ɗauki makamai na ruguza addinin Allah. Sun ɗauki matakai wai ƙoƙarinsu su ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ga addini da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta, hanya da Annabi ya shata, wai babu ita. Sai suka ɗauki Alƙur'ani suka ce su mabiya Alƙur'ani ne zalla. Jama'a, da gaske ne su masoya Alƙur'ani ne? Ƙarya suke yi. Babu wanda zaya ƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma ce shi masoyin Alƙur'ani ne. Wa'innan mutanen, kun san babban tashin hankalinsu a duniya a ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so ka ga fushinsu, idan kana so ka ga haushinsu, to ka ce masu ƙala Rasulullahi, to sannan hankalinsu sai ya tashi. Amma da ka ce masu ai malaminsu na Kaduna ko malaminsu na Dutsen Ma ya ce, to sai ka ga farin ciki a tattare da su. Wannan wata irin fitina ce, wannan wata irin musiba ce, a raba ka da manzan Allah a haɗa ka da wani banza. Wani yana yunƙurin raba ka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙarin haɗa ka da kansa. Kuma wai kai wani irin tunani ke gare ka da har kake fahimtar wannan masoyinka ne? Duk wanda ya raba ka da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, baka da maki irinsa. Alarama, ko akwai shi? Baka da maƙiyin da ya kai ya raba ka da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ‘yan uwa masu albarka, ko a hankalce yanzu ba akwai likitanci ba, ba ana koyon likitanci ba, ba ana koyon ilimomi daban-daban ba, ba muna da ilimi na lauya ba ko na shari'a, na koyon alƙalanci da sauran wasu ilimummuka da an rubuta su, amma suna da buƙatuwa a samu ƙwararru, a samu masana su yi bayani filla-filla me ake nufi da haka. Yanzu da za a ce wani ƙwararre ne ya iya turanci, in ya karanta yana fahimta, sai ya zo kawai sai ya ɗauki littafi da aka rubuta akan koyon likita, sai ya karanta, ya karanta, ya ga ya ake yin CS. Mace in ta zo haihuwa ba za ta yiwu ba sai an yi mata aiki sannan ta iya haihuwa. Kawai sai ya karanta, kawai sai a zo da iyalinka, sai ya shiga kawai ɗakin tiyata, sai ya sa mata wuƙa. Za ka yadda? Saboda ne? Saboda bai samu horo ba, saboda ya samu mai bayani ba daga ƙwararru. To sai a ce littafin Allah shi baya da buƙatuwar wanda yake ƙwararre ya yi bayanin me ake nufi da addinin Allah da littafin Allah.
Sai a ce kawai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba al'umma da hankalinsu da tunaninsu su iya fahimtar littafin Allah. Hakan zai yiwu? Ai za ka ga ana da buƙatuwar fassara ta wani bayani, a ce ana neman masana su interpretation ɗin wannan kalmar, ana neman lauyoyi su fassara menene ake nufi a ilmance. Idan wannan lauya ya zo sai ya bayani kuma sai a gamsu. To sai a ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai isa ya yi bayanin Alƙur'ani ba, sai kai nan da ke Kaduna, sai kai can da ke Dutsen Ma Katsina, sai kai can maƙiyin manzan Allah lamba ɗaya, wai manzan Allah bai isa ya bayanin Alƙur'ani ba, sai kai za ka ce kai ma mutane bayanin Alƙur'ani, amma ka hana Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Suna da shubuhohi da yawa da suke kawowa, suna ɓaɓatu, suna haushi. Wani lokacin in suka yi wata maganar, mara ilimi wanda bai tsaya ya kafu ba, wanda shaidan yake ƙoƙarin wasa da iliminsa da aƙidarsa, sai ga yana neman karɓar wannan shubahar tasu. Ya ‘yan uwa masu albarka, a munasaba da dama mun ba da amsoshi akan shubuhohi da wasu hadisai da suke kawowa, suna ruɗar da jama'a, suna nunawa jama'a cewa wannan hadisan ba daga manzan Allah suke ba. Daga ina suke in ba daga manzan Allah ba? Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, kamar yadda muka yi imani Alƙur'ani littafi ne da Allah ya saukar, haka muka yi imani da cewa hadisan nan da suka inganta ta hanyoyin da Alƙur'ani ya inganta ya iso gare mu, wallahi daga manzan Allah suke. Allah ya ce wa ma yantiqu.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah baya furta son zuciya. Shin manzon Allah yana magana ko baya magana? Idan ka ce yana magana, ina magana tasa? Allah ya ce in yi magana baya furta son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne da aka yi masa. Ko manzon Allah baya magana? Idan ka ce manzon Allah baya magana, to mun san inda za mu aje ka. Idan ka ce manzon Allah yana magana, to magana Allah ita ce maganar manzon Allah? Ai mun san Alƙur'ani magana Allah ce. To ina maganar manzon Allah? Tunda yana yi, Allah ya ce duk abin da kaga ya faɗa, faɗa masa akai, wahayi ne akai masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zamo ya yi aure don mu koya daga wajensa in mun yi aure, ya haihu don mu koya daga wajensa, ya she kasuwa don mu koya ya ake kasuwa, ya yi mu'amala ya ake mu'amala. To wannan abin da kaga yana yi ko yana faɗa wahayi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi. Kai mai cewa Ƙur'ani zalla, maƙiyin manzan Allah, ka faɗa mana menene, ina nuɗuk, ina maganar da manzan Allah ya wadda Allah ya tsarkake ta, ya ce duk abin da ya faɗa wahayi ne aka yi masa. Hadisi guda ɗaya ne zan faɗa in warware shubuharsa. Mun warware hadisai da dama a can baya. Hadisi wanda ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabi manzan Allah ya ce an ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a tasu baɗata ƙaumin fabala ƙa'ima. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo, aka ga yayi bawali a wani bola, wani juji, wurin da ake tattara shara, ake tattara tarkace. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bawali daga tsaye. Wancan mutumin na Dutsen Ma wanda ƙiyayyarsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi ƙarfi, sai ya ɗauko wannan hadisin kamar yadda ɗabi'arsa ce, kamar yadda al'adarsa ce, ya ɗauko abin da kakanninsa suka rubuta masu inkari, masu sukar sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗauko guduma sai ya ruguza su, sai ya amfani da raunin tunani na jama'a ko kuma Rashin ainihin bibiyar abin da muhaƙiƙun suka faɗa, sai amfani da wannan damar sai ya ruguza hadisan manzan Allah. Abin da yake cewa wannan hadisi cin mutunci ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wai a ce annabi ya yi bawali daga tsaye, wai a ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bawali daga tsaye. Sai ce yaya za a ce kamar manzan Allah a ce ya yi bawali a tsaye? Sai ya ɗauko ya ce ai da kaji an ce sai mai fitsarin tsaye, yaya waye ake cewa sai mai fitsarin tsaye? Arni. Sai ce ya za a ce wai annabi ne ya yi bawali daga tsaye? Sai muka ce idan hadisi ya inganta, idan hadisi ya tabbata, idan baka fahimce shi ba nemi masana su maka bayani, amma babu wani hadisi da zai ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ƴan uwa masu albarka, gaɓoɓi ne za mu yi bayani akan wannan hadisi. Gaba ta farko, mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annabi ne da aka aiko zai karantar da al'ummar da aka aiko shi a cikinsu, kamar yadda zai karantar da al'ummar da za ta zo a ƙarshen duniya, domin shi annabi sallallahu alaihi wa sallama annabi ne na duniya gaba ɗaya. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yakan tsara, yakan ƙaddara wasu abubuwa na karantarwar manzon Allah ga al'ummar da ya rayu ciki da wadda kuma za ta zo nan gaba, ta yadda za a warware dukkan wani abu wanda za lokaci zai iya kawo canji ko wani ci gaba ko wani yanayi. Muna buƙatar dalili. Yanzu ai kowa ya san cewa akwai irin toilet da ake public toilet, irin na makarantu ko na ma'aikatu ko na wani wurin da zaka je ka ga kwami ne, kai dai ba za ka iya tsugunnawa a ciki ba, don za ka iya kamuwa da me? Da cuta. Haka ne ko ba haka ba? To ya halatta ka yi bawalin daga tsaye? To in ka ce ya halatta, ina dalili? To wancan dalilin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bawali daga tsaye sai ya zama dalili ne da yake halatta kai ɗin in ka samu kanka a cikin wani yanayin da dole bawalin daga tsaye zai iya yiwuwa, to sai ka yi shi a nan. Ina dalili? Ga dalili na cikin hadisi. Ya ‘yan uwa masu albarka, abinda malamai suke tattaunawa akan wannan hadisi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana tafiya sai ya zo wurin da wato juji ne, bola ce, shara ce. Idan ya ce ya tsugunna, kamar yanda ɗabi'arsa kenan tun da ake hadisin nan shi kaɗai ne aka rawaito annabi ya yi bawali daga tsaye. Duk hadisan da aka rawaito annabi yana tsugunnawa ne yana bawali, amma wannan hadisin sai aka ce ga annabi an ga yana bawali daga tsaye. Idan ya ce ya tsugunna, to zai kasance ko dai tufafinsa ya rufe al'aura amma su taɓa najasa, ko kuma ya yi yunƙurin ɗage tufafinsa al'aurarsa ta bayyana. A haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙarin nunawa al'umma in ka samu kanka cikin irin wannan yanayin to akwai mafita, ka iya gabatar da biyan buƙatar ka ba tare da ka najasar da tufafin ka ba, kuma ba tare da al'aurarka ta bayyana ba. Wani ƙauli aka ce larura ce ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda baya iya tsugunnawa, ƙafarsa ta samu matsala, ya samu rauni a ƙafa, ba zai iya tsugunnawa ba kamar yadda ita ce ɗabi'arsa, kamar yadda haka ya saba a tsawon shekaru, a tsawon rayuwarsa gaba ɗaya. To wannan tsugunnin da ba zai iya yi ba sakamakon wannan larura ta rauni da ya samu, to sai ya zan yayi bawalin daga tsaye. Domin kai in ka samu matsala a ƙafarka ko ka samu wani rauni wanda ba za ka iya tsugunnawa ba kamar yadda shari'a ta karantas, to ga mafita, ga dalili. Idan ba a samu irin wannan dalilin ba, to sai mu ce ina dalili a shari'a, domin mu ahlus sunna mutane ne da suke bin dalili. Muna bin ina dalili, menene hujja, me yasa ake kaza. Ya ƴan uwa masu albarka, kamar yadda addinin Allah ya gini ne akan qul hal indakum min ilmin.
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا.
Hatu burhanakum.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Yayin uwa masu albarka, muna fahimta da kyau ko? To wannan sai ya jaza, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai karantar da jama'a ne idan larura ta samu ya za a yi mu'amalanci wannan larurar, sai ya yi wannan. Amma saboda ƙiyayya da manzan Allah sai a ɗauki wannan hadisin sai a ce wai a cikin Muslim ko cikin Bukhari an sifanta da manzan Allah da cewa yana bawali daga tsaye. Ƙarya suke. Wannan kamar yadda na faɗa, tun riwayar duk da ta zo sau ɗaya aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan, kuma shi ma dalili ne, larura ce ta bujiro masa, ba wannan ce ɗabi'arsa ba. Shi yasa na Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, da wani ya ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bawali daga tsaye, ta ce ƙarya ne, saboda bata san abin da ya faru ba. Sai da aka mata bayani sai ta fahimci, saboda ai ta san ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana yin bawali ne a tsugunne, baya yi a tsaye, kamar yadda dukkan ruwayoyi suke nunawa. Ya ƴan uwa masu albarka, ku fahimta, dukkan abin da wa'annan maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah suke kawowa na hujjoji ko na wani hadisi su mashi fassara karkatacciya, to san zuciya ne, tsantsan san zuciya. Yana daga cikin hadisan da suke kawowa a gurguje, ya ƴan uwa masu albarka, hadisin na na Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita.
Amin.
Na na Aisha radiyallahu anha ta ce idan tana al'ada, in tana cikin jini na al'ada, jini wanda ɗabi'a ce ta ‘ya'ya mata, to Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan umarce ta sai ta ɗaura zani, sa'annan ya rungume ta, ya kasance tare da ita, ya haɗa jiki da ita. Ya amuruni fa'attaziru fa yubashiruni wa ana ha'idun. Wannan maƙiyi na manzon Allah da ya kawo wannan hadisin sai ya ce, to kun ga wannan hadisin ya ƙaryata aya ta Alƙur'ani, aya cikin Suratul Baqara, Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض.
Sai ce ne?
قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
To tsaya daidai nan. Sai ya ce Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Allah ya ce kada ku kusanci iyalinku in suna al'ada sai in sun yi tsarki. Sai ya ce to shi kuma wancan hadisi sai ya nuna Annabi tana cikin al'ada amma kuma ya kusance ta. Shi a wajensa wai kusanta shine haɗa jiki da ita. Allah ya ce kada ku kusance su, shi kuma Annabi sai jawo ta a jiki har ma yana rungumarta kamar yadda hadisi ya faɗa. Sai ce wannan cin mutunci ne ga manzon Allah. Don haka sai ya amfani da wannan sai ya ce dukkan hadisan ƙarya ne, cin mutunci ne suke yi ga manzon Allah. Ƙarya kake maƙiyin manzon Allah, ƙarya kake maƙiyin manzon Allah. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su. Wannan fassara ce ta molanka, fassara ce ta tatsinanci, fassara ce ta san zuciya. Shi manzan Allah da aka saukarwa Alƙur'ani sai ya fassara wala taqrabuhunna, kada ku sadu da su. Su kuma maƙiya manzan Allah sai suka ce manzan Allah bai iya fassara ba, wala taqrabuhunna, kada ku haɗa jiki da su. Sai suka ƙaryata wancan aikin da manzan Allah ya yi. Sai muka ce to da kyau, idan wala taqrabuhunna tana nufin kada a kusance su kusanta ta jiki, da kai amfani da ayan ka ruguza ka ƙaryata hadisi ingantacce da ya tabbata, idan shi ake nufi, to mu dawo fassarar ka ta ƙalaƙantanci, mu dawo fassarar ka ta ainihin san zuciya da kake wala ta hunna, kada ku kusance su. To me kusanta?
Kenan idan matarka tana al'ada, da kyau, ku tsaya ku ji da kyau. Idan matarsa tana al'ada, wala taqrabuhunna, kada ka shiga ɗaki tare da ita. Da ka shigo gida ta ce alhaji, ta ce ma gida, wallahi al'ada nake, sai kai baya. Dan kana tsayawa gidan ka kusance ta, daga gaka gata ka zo kusa da ita, sai kai waje. Dan Allah ya ce ne wala taqa
ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Allah ya ce kada ku kusance su sai sun yi tsarki. Sai ka dinga, tun daga waya yanzu, sai ka dinga waya, yaya ta ce har yanzu ba ka ba gidan, dan da ka zo ka kusance ta. Tun da baka yarda da fassarar manzon Allah ba, wala taqrabuhunna, manzon Allah ya ce kada ku sadu da su, kace an ƙaryata aya saboda baka yarda da fassarar manzon Allah ba. Kai a wajenka kusanta, tunda manzon Allah yana haɗa jiki da iyalinsa tana al'ada, ba ita bace ake nufi, fassara kai ka kawo fassara ka ta san zuciya. To wala taqrabuhunna, gaba ta farko kenan. Sannan a cikin Alkur'ani akwai wurare da Allah ya faɗi kada a kalmar qurban, kusanci. Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Allah ya ce wala taqrabu malal yatim. Jama'a, waye yatim? Ba shi ba ne maraya? Waye maraya? Wanda mahaifinsa ya rasu ya bar shi yana ƙarami, bai balaga ba. Kenan a fasara ƙalaƙantanci da son zuciya na maƙiya manzon Allah, da zara an ce alaramma ya kwanta dama, ai wata rana za ka bar duniya ko? Allah ya sa mu cika da imani. Da zara an ce alaramma ya bar duniya, yana da gona, yanzu ta zama wa tawa gonar, ta zama wannan gonar tashi ce ta yau. A yau da ya mutu ta zama tawa? Ta marayu. Wa asbaha mali min tarifin wa talidin li ghairi wa kana al malu bil amsi maliya. Ai da zaran ka mutu, wannan duke ta zama tawa? Ta maraya. Wannan gidan naka, da zaran ka mutu, yanzu gidan wane ne? Gidan marayu ne. Da ka shiga gaisuwa ka kusanci gidan, in aka yi fassara taka ta ƙalaƙantanci, wa ya ce ka kusanci gidan maraya? Ai an ce wala ta ƙarabu malal yatim, wannan gidan dukiya ce ta maraya. Wa ya ce ka shiga kai gaisuwa? Don haka da ka zo za ka yi gaisuwa, ko ka zo za ka raba gona a matsayinka na alƙali ko mai rabon gado, kana tako gona, sai mu ce an ce wala ta ƙarabu malal yatimi. Wa ya ce ka kusanci dukiyar? Tunda fassara ta san zuciya ita ce za a ce a fassara Alkur'ani da ita. Ya ‘yan uwa masu albarka, wa'innan mutane maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da shubuhohi, suna da dalilai da hujjoji da suke kawowa, amma duka shirme ne, duka bankaura ne tattare da su, babu wani dalili na gaskiya. Duk mutumin da yake tunanin akwai wani hadisi ingantacce da za a ce ya saba da Alƙur'ani, to bai sani ba, ya kawo a yi masa bayani. Alƙur'ani baya cin karo da hadisi, sai dai in hadisin bai inganta ba. Wa man yaku za famin murrin maridin yajid murran bihi al-ma'a zulala. Idan kaga mutum yana tunanin cewa wannan hadisin ya ci mutuncin manzon Allah ko ya saba wa hankali, to hankalin nasa ne ke da matsala, ba hadisin ba ne ke da matsala. Yanzu da za a samu mutum marar lafiya, a ce akwai wata soyayyar kaza da yake da tsananin buƙatar ta, shi Allah ya yi shi yana da kwaɗayi na san nama, sai a samu a ce wata kaza wacce take lafiyayya, amma sai aka kawo mai ita a daidai lokacin da yake fama da matsanancin zazzaɓi, yake fama da rashin lafiya mai tsanani, yana kwance yana ta amai. Idan ya taɓa wannan naman, ya ci wannan naman, zai ji daɗinsa? Zai ji daɗinsa? Matsalar naman ce ko bakinsa ne? Ban ji ba. Matsalar bakinsa ce ko matsalar naman ce?
Shi wanda yake da lafiyayyen baki, wanda yake da lafiya, bai da matsala ta zazzaɓi da wancan yake da ita, idan ya ci naman zai ji me?
Daɗi.
To mutumin da yake da lafiyayyen hankali, da yake da ainihin zuciya wacce take ƙaunar manzan Allah, to duk abin da ya tabbata daga manzan Allah karɓarsa yake. Amma waɗanda su suna da rashin lafiya a hankalin, a aƙidar, a zuciyar akwai datti, to kawai sai ya dinga ƙoƙarin ganin cewa kai, wannan magana fa kamar gaskiya, kamar fa haka ne. Ya ƴan uwa masu albarka, babu hadisi da ya saba wa Ƙur'ani. Duk wanda ya raba tsakanin Alƙur'ani da hadisai maƙiyi ne na addini, ƙoƙarinsa ya ruguza addini. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.